بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Allah ya ce wannan abin da shi Isa ibn Maryama ya faɗa to shine faɗi na gaskiya, shine zancen gaskiya. Qaulu ibn Maryama qaulul haqi, shi wannan abin da Sayyidina Isa dan Maryamu ya faɗa shine zancen gaskiya. Alqaulul ladzi qalahu ibn Maryama huwa al. Shi wannan zance abin da ya ba su amsan nan tun daga inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubaraka nena ma kuntu awsayni bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yakun yaj'alni jabbaran shaqiya. Har dai inda ya gama magana Allah ya ce to wannan abin da ya faɗa shine zancen da yake na gaskiya. Shi Isa ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya a cikin wannan magana tasa da ya faɗa. Allazi fihi yamtaruna, wannan da su suke ainihin shakku a ciki, shakku na fihi, wanda suka zamanto suna shakku a ciki, wa nasara, su ne nasara. Wannan zancen da shi Isa ya faɗa su nasara suka zama suna kokonto a ciki. Su nasara sun yi shakku a cikin sha'anin Isa ne, domin su sun sanya shi wato ai ɗan Allah ne. To kuma sai ga shi abin da yake faɗa da bakinsa. Su kuma Yahudawa su ne mafiya sharri daga gare su. Qalu inna Maryama baghiyatun, subhanallah, suka ce ai ita Maryamu ai mazinaciya ce, saboda haka Isa ɗin nan ba ɗan halak ba ne. Don me ga ta nan ta zo ba ta da, ta zo da ɗa kuma ɗan bai da uba. Wannan sharrin Yahudawa ne kenan. Ma kana lillahi yattakiza min waladin subhana, ai bai kasance ga Ubangiji ba, bai dace ga Ubangiji ba a ce ai ya riƙi ɗa. Tsarki ya tabbata ga wannan Ubangiji. Idza qada amran, idan yayi nufin farar da wani abu, arada an yi hadithahu, yana nufin cewa ya zartar da shi, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ubangiji sai ya ce wa abin kasance sai ya kasance, kasance sai ya kasance. Wannan ana kawo ta a cikin irin ibarar da mutum zai fahimta. Ma'ana idan Allah yana so abu ya kasance sai ya ce ya kasance, abun sai ya kasance take. Amma abin ya mafi haka a wajen Allah, cewa Allah ya ce abu ya kasance ya kasance din, ai ya ma wuce haka. Domin ko kai mutum ma kana da wasu ɗabi'u da kana yin abun da ma ya wuce wannan. Misali, idan kana so idan ka zai duban wani abu, ba sai ka fara gaya wa idan cewa ido kalli kaza ba, idan ne kawai zai yi wannan aikin. Da kai nufin idan ya yi duban kawai sai idan ya kalla. Ko ba haka ba ne? Kana so ka kalli nan ko ka kalli wani abu, ai ba sai ka fara gaya wa ido to kai ido ina so zan yi kallo, don haka yanzu ka yi kallon sannan idan ya kallon ba, ai kai ma ka wuce wannan. To ina kuma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ana saka shi ne a abin da zai tadaruki da hankali Cewa dai shi Allah in yana so abu ya faru take kawai sai abin ya kasance a cikin iradarsa, a cikin ainihin kudararsa subhanahu wata'ala. To shine Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, ai wa min zalika khalaqa Isa min ghairi abin. To daga irin wannan ne shi Ubangiji tabaraka ta'ala ya halicci shi Annabi Isa ba tare da ainihin uba ba. Ne wa anna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu, shi haƙiƙa Ubangiji na shine Ubangijinku, ku waɗannan waɗanda kuka ce wai shi ɗan Allah ne shi Isa ɗin nan. To ya ce ina Ubangiji na, haƙiƙa Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Mimma qala lahum, wannan yana daga cikin abin da shi Isa ɗin ya gaya musu a cikin wancan kalmomi da ya gaya musu ɗin nan, qaulul haqqil ladhi fi yamtaruna ɗin kenan. To shine Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, haza ya la mazkur, wannan abin da aka faɗa ɗin nan na daga faɗin nan da shi Isa ya gaya musu na gaskiya, siratun mustaqim, lallai shine tafarki wanda yake ainihin miƙaƙƙe daidaitacce, ai mu'addun ilal jannati, wanda yake ainihin komawa zuwa ga ainihin zuwa ga aljanna, tafarki ne wanda zai kai har zuwa ga aljanna.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Faktalafa al-ahzabu min bainihim, shikenan sai wasu jama'u daga cikinsu sai suka samu saɓani, sai wasu jama'u daga cikinsu sai suka zama sun samu saɓani. Ayan nasara fi Isa, shine shi nasara ɗin nan a cikin sha'an su nasara a cikin sha'anin Annabi Isa sai suka samu saɓani. Ai waɗansu a huwa Ibnu lillah, su wasu suka ce ah to shi Isan nan wai dan Allah ne, au huwa ilahu ma'ahu, ko kuma a'a Allah ne yake tare da shi, au salisu salasatun, ko kuma ɗayan uku ne, cewa Isa Allah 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 Maryam Allah, ko a'a shi Isan nan ne dan Allah ne, ko kuma a'a shi Isan nan yana tare da Allah ne, Allah yana tare da shi. To a cikin jama'an nasara to shikenan duk sai suka samu shiga wato ainihin saɓani. Wasu suka ce Isa ɗin nan faɗan Allah ne a cikin nasu ma, wasu suka ce a su a gunsu ba su yadda Isa ɗan Allah ba ne, amma sun yadda Allah yana tare da shi. Wasu kuma suka ce a'a ɗayan Allah alloli guda uku ne, shi Allah, Maryam Allah, kuma Allah ma Allah ne. Allah ya ce fawailun, ai shiddatul azabi, tsananin azaba ta tabbata lillazina kafaru, ga waɗannan da suka ainihin kafirai, bi ma zikira, ga abun nan da aka ambata na mai da shi Isa ɗin nan dan Allah, min mashhadi yawmin azim, daga ainihin wani wuni wanda za su samu kansu a cikinsa, ai huduru yawmin, ai wato halarta wani wuni, huwa yawmul qiyamati, shi wannan wuni shine ranar alkiyama, shine wunin alkiyama. Wannan kan azaba ta tabbata ga su ranar da suka ga kansu, suka samu kansu a wannan wuni, to azaba babba ta tabbata a tare da su.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال
Mubin. Asmi bihim wa absir yawma ya'tunana. Allah ya ce mamaki ma asma'uhum, kai mamaki wannan wani irin ji nasu ne, irin ji nasu ne, wa absaruhum, mamaki irin wannan ainihin gani nasu, yawma ya'tunana, ranar da suka zo zuwa gare mu, fil akhirati, a ranar lahira. Lallai kan wannan irin ji ne wannan nasu, wani irin gani za su, ma'ana mamakin abin da za su ji, mamakin abin da za su gani. Ya subhanallah, a alkiyama ba za su yi mamakin jinsu, za su yi mamakin ganinsu. Ranan za su je su gaban Allah a zo da shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ce to gashi nan ga abin da suke faɗa, su kuma a ranan za su tabbatar da sun faɗi wannan ɗin. Shi Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a wannan rana, mamakin irin abin da za su ji da abin da za su gani a ranar da suka zo a ranar alkiyama. Lakin zalimuna, lallai su ne wato azzalimai. Ai wannan yana daga cikin min iqamati zahir maqamul mudmar, abin da ake kiransa ko a ce wad'u zahir mawdi'an mudmar, ka'ida ce ta balaga. Abin da ake nufi kawai lakinnahum, lakin zalimuna, ai sai dai su azzalimai. To a siyakin ayar ko ba ce azzalimai din ba, an san da su ake, za a ce lakinnahum, lallai sai dai su din cewa su. To amma wannan irin ƙa'idodi ne na balaga, abin da ake faɗa ainihin iqamatu zahir maqamul mudmar. To shine abin da yake faɗa, ma sai dai su a wannan rana Ta alkiyama ɗin nan, fi dalalin mubin, lallai suna cikin wani bata mabayyani, bata mai girma.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Jan wa anzirhum, Allah ya ce ka tsoratar da su, ka wib ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsoratar da su waɗannan aiku faru makkata, kafiran Makka, wannan abubuwan da suke yi. Allah ya ce ya manzan Allah, tsoratar da su wannan kafiran. Lalle ne yawmal hasarati, lalle rana ta hasara a gare su, wa yawmal qiyamati, shine wannan wunin nan na alqiyama, ay ya tahasaru fi, da za su zama fil musi, da mai saban Allah zai yi hasara a ciki, ala tarkil ihsani, a bisa barin kan kyautata ayyuka. Iz qudiya al-amru, Allah ce yayin da muka zartar da al'amari, lahum, gare su, fil afi bil azabi, a cikin wannan wuni da azaba da za mu yi musu. Wahum, su sun kasance fi duniya, a duniya, fi gaflatin anu, suna cikin wato rafkana ga barin wannan wuni. Wahum la yu'minuna bi, sannan su ba su ma yi imani ma da shi din ba, su sun ma ƙaryata cewa akwai wata alƙiyama, sun ƙaryata cewa za a ma tashe su ma alƙiyama. To shi ne Allah tabaraka ta'ala ke ta tsoratar da su wannan wunin, ya manzan Allah, ranar da aka haɗu wannan wuni lallai za su ga abin da za su gani na abin da za a hukunta a gare su. Na'am, inna nahnu narisul arda, Allah ya ce haƙiƙa mu ɗin nan mu ne za mu zamanto mun gaje ita wannan ƙasa, wa man alaiha, da wanda suke akan ta ɗin nan, ai min uqalaihim, daga ainihin masu hankulan su, wa gairihim, da kuma sun su bi hilaki aliya, da halakar da mutanen kanta. Allah ya ce wato ranan alkiyama din ita ƙasar, Allah ya ce mu za mu zama mu ne masu ita. Shine abin da Allah yake nufi kenan. Za mu zama mu ne masu wannan ƙasar da suke kanta, suke wannan iya shege da shegantaka kala kala. Allah ya ce to ran alkiyama ba su ne masu gun ba, mu ne, da ma waɗanda suke kan doron ƙasar ma, Allah ya ce mu ne masu shi, mu ne da su a wannan ranar. Saboda me? Saboda halakar da su da za yi. Wa ilaina yurja'una, sannan kuma za su komo izuwa gare mu, za su dawo izuwa gare mu, domin su mutane gaba ɗayan su ai masu komawa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan komawa ai hatmun, babu makawa sai an koma, duk yadda za a yi sai an koma gurin Allah. To shine sheshe ya cewa ruju'u nau'ani, shi wannan komawa da za a yi fagun Allah yan uwa kala biyu ce. Komawa da ake gun Allah ba kala biyu ce. Akwai ruju'un qaharun, akwai wa ruju'in ladufun. Akwai komawa ta qaharu, ta dole, ta ƙahariya, ta tilas. Akwai kuma komawa gun Allah ta ludufi, ta ainihin yanci, za a koma ana so kenan. Wannan kuma komawa da za a yi gun Allah ɗayar ita kuma ta dole ce, ba a so. To su 'yan duniya waɗanda suka zamanto sun gafala gabarin zikirin Allah tabaraka ta'ala, sun fuskanci duniya ce kawai sha'aninsu, to mutuwa za ta zo musu sai su zama sun koma gurin Allah ƙaharan, wa hum karihuna lizalika, su suna masu kyamar haka. Duk wanda ya zamanto ɗan duniya ne, ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da zikirin Allah, ba ruwansa da duk ayyukan alkhairi, wasu suna yi yana istihza'i, yana wulakanci, yana raini a gare su, to zai koma wajen Allah. Amma shi fa ƙaharan zai koma, dole ne zai koma, baya so ba zai koma baya so. Amma wa ahlul lahi rafadu dunya wa aqbalu Allah tabaraka wa ta'ala, yuhibbuna liqa Allah, liqa yuhibbuna liqa Allah fi kulli lahzatin. Amma su ahlul lahi, mutanen Allah, mutanen kirki, to su fa wayannan za su koma ne zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, za su zama suna masu son haɗuwa da Allah a dukkan kiftawar idan su, su buƙatar su kai su haɗu da Allah. To shikenan waɗannan sai mutuwa ta zo musu, fa yarji'una ila min Allah tabaraka wa ta'ala, min Allah ila Allah, sai su koma daga Allah zuwa ga Allah. Ma'ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ta muminai, daga Allah suke kuma gun Allah za su koma. Su mutanen Allah kenan wanda suka yi ayyukan alkhairi. Yawwa, wa hum yuhibbuna zalika, su za su zamanto suna son haka. Haza ma'ana man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, shi ma Allah yana son ya haɗu da shi. To wannan fa sai ahlul lahi fa, Sai alallahi. Duk wanda ba alallahi ba ne, dan duniya ne, mashiririci ne, dan shagala ne, to shi ba baya so ya haɗu da Allah. Irinsu ne masu mugun tsoron mutuwan nan, ba a so a haɗu ta ko'ina. Amma su mutanen Allah malam kullum su so suke a koma ga Allah, don suna son haɗuwa da shi, shi ma kuma iya son haɗuwa da su. To sai masoya su haɗu da masoyinsu. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sanya mu daga cikin masoya Allah wanda kuma Allah yake son su. Allazi la yastagilu illa bi imarati dunya, wanda su waɗannan ba su da abin da suka shagaltu da shi sai dai wato gina duniya. Wa kharrabul akhirati, da rusa lahirarsu. Ay yaqra'u an yantaqila min al imarati ila al kharrabi daba'an. To a al'adar dan adam shi baya so ya tashi daga guri ainihin mai kyau ya koma guri rushashe. An gane? Su sun rusa duniyar, sun rusa lahirarsu, sun gina duniya. To ba sa so su je gurin rushashe tunda sun rusa ta. To da haka ba so a tafi. Amma shi mutumin Allah shi ya gina lahirarsa ne, ya rushe duniyar gaba ɗaya, ba ruwansa da ita. An gane? Shi yasa yake so ya tashi ya koma gun da ya gina. Al'adar ɗan adam baya so ya tashi da guri rushashe ainihin mai kyau ya koma guri rushashe. Ya fi so ya tashi daga inda yake lalatacce ya koma guri mai kyau. To shi mumini ya gina lahirarsa, in ya bar duniya dama shi ya rusa ta ne, ba ruwansa da ita. Amma shi wato rafkananne ya rushe lahirar kenan, don haka baya so ya koma inda ya rushe. Shi kuma mumini mutumin Allah yana so ya koma inda ya gina. To wannan a ɗabi'ar ɗan adam haka take. Saboda haka wanda ya zamanto di yayi wannan, za ga shi yana buƙatar haɗuwa da Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Ai ita wato mutuwa babu makawa ne fa, lallai ana nufin ciruwa ne daga wani gida zuwa ga wani gida. Ba wani abu ne mutuwa ba. Ka tashi daga nan ka koma can, gidaje ne guda biyu, nan za ka tashi daga wani ka koma wani. To wanda ka gyara ai shi ka fi so kullum ka tashi ka koma cikinsa ko? Haka ne? To saboda mutuwan nan dole ne sai an yi ta. Gidajen nan guda biyu dole za a zauna a ɗaya kuma a tashi a koma ɗaya. To mutuwan nan ba komai bace face wannan gaba ɗaya. To amma kaga shi komawa zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala lalle babu makawa sai an yi shi, imma qaharan wa imma ludufan. Allah ka sa mu yi a cikin ludufi, ko a koma tilas dan dole da ƙarfi, ko kuma a koma ana ƙauna a cikin ludufi, a cikin soyayya. Yawwa, ko dai shi bawa ya je wa Allah ai yana mai ainihin biyayyar Allah tabaraka ta'ala, ai kaga wannan shine ai yafi, domin zai koma ne a cikin yancinsa. Fil ahrar, zai koma a cikin yantattu wanda suke sun samu dama da za su koma ga Allah a cikin nutsuwarsu, a cikin yancinsu, a cikin yadda suke buƙata. To ka gani ko? Amma ko kuma su ɗayan su kuma za su koma ai fis salasili qaharan wa ragaman, su za su koma a cikin sarƙa ƙaharan a dole, wa ragaman a bisa turmuza hancinsu, a sarƙoƙi za a ja su a kai su lahira mala. Dole su ba sa so su tafi. To kaga ko da wanda ya je da yanci da san ransa yana tafiya da ƙasaitarsa har ya je ya riske wanda yake so a je din, da wanda shi kuma sai da aka ɗaɗɗaure shi, aka tisa ƙeyarsa, aka turmuza hancinsa sannan aka kai shi, ai kaga ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. To saboda haka abin da ya fi shine mu koma zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yawa ainihin yadda Ubangijin yake cewa mutu qabla an tamutu, ku mutu tun kafin ku mutu. Ku mutu tun kafin ku mutu. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a irin wannan ya ce man arada an yanzura ila mayyitin yamshi ala wajhi al-ardi falyanzur ila Siddiq Abi Bakar. Duk wanda yake so ya ga wanda yayi wannan mutu qabla an tamutu din, ku mutu tun kafin ku mutu. Annabi ya ce ku kalli matacce yana tafiya da kafafuwansa a ban ƙasa, wa yake so ya ga wannan mataccen? Annabi ya ce to ku kalli Abubakar Siddiq. Ku kuke ganin sa ya riga ya sallama da duniyar, ai tun ya riga ya kashe ta, shi ya mutu a cikin ta, ku kuke kallon yana raye. Mayyitin yamshi ala wajhi al-ardi falyanzur ila Siddiq. A tawilin hadisin kuma aka ce ba ma sai ya Abubakar Siddiq ba, ai duk wani mai mukamin siddiqiya wanda ya kai siddiqu a cikin gaskata lamarin Allah ya kai, to da shi ake nufi. Shi ya manta ya gama sallama wa Allah lamarinsa gaba ɗaya.
Ya manta da wannan magana, wannan duniyar wai wani menene ku kuke kallon sa a ciki. Kuma wallahi akwai su suna nan ƙwarai da gaske, duk ga su nan ma da yawa barkatai ana gani. Kuma kar ka ce wai sai an samu wani wanda ake kallon sa a cikin rayuwar takashufi, baya ci baya sha da mataccen kaya, ya tashi ya koma can ya ɓuya, shi kullum ya ce shi zuhudu ne, shi sufi ne. A ba wai iya wannan ake nufi ba. Fala masani yawman bi aishi taqashufu. In shaw radiyallahu anhu ya ce a mu ba ma rayuwar taqashufi, alhamdulillah kullum nadumu bihamdillah fi zilli rahatin, kullum muna rayuwa za kuma mu dawwama a cikin inuwar hutawa, amma zuciyarmu kuma cike da Allah. Za ka ga su irin wannan mutanen da ake magana, ko da da duniyar za ka ga ba abin da ya dame su da ita, duniyar ba da ita suke, duniyar sun nuna ba a gaban su take ba, kai duniyar ce ma wallahi take bin su, suna gudunta tana bin su. To saboda haka mutuwa kafin a mutu ɗin nan, to lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan. Sai aka ce to kaga shi al insanu idza mata qabla al maut, shi mutum idan ya mutu kafin mutuwa la ya kafil maut, to yace mutuwa kuma ji tsoro ta zo mana, to dama shi ya mutu, ku kuke kallon sa a raye, shi ya riga ya mutu. Saboda haka shi baya tsoron wata wai mutuwa, ita ce take ganin ma za ta zo, shi tuni ya shirya mata ta zo din, ita mutuwa ce take tunanin ta zo gunsa, shi tuni jiranta yake dama. Ya subhanallah, ka gani ko? Amma idza baqi yantazirul maut, kaga amma idan yawan shi iya jiran wai mutuwa ne, wa ya kafu lalle shi yana tsoron mutuwa, labudda ya kurahul maut, ba makawa lalle sai ya ji tsoron mutuwa. Yawwa, wa idza jaa al maut jaa al maut, idan ko mutuwa ta zo masa ya rashi an ya kafahu, to lalle ko zai ga abin da yake tsoron sa din, domin dama tsoron mutuwa yake, ya firgita kullum, baya so ya ji an yi zancen mutuwa. Ka zo ka fara zancen mutuwa zai ce malam me ya kawo ka nan, ba maganar mutuwa yake ba. Yawa shi ai baya so ya ji ma ana zancenta. Wanda suka sallama wa Allah ai da yawa mutane mun sani nan duka za mu iya ba da shaida wallahi, daga tsofaffi da tije mutanen Allah wanda suka bi Allah, kullum zaka ga sun tanadi kayan mutuwa. Wannan bila adadin ko ba haka wani ya karɓar kalla, duk wannan ba wanda zai ce bai ga irin wannan dattijan ba. Sun tanadi likafaninsu, sun tanadi zare da za a yi musu ɗinkin likafani, sun samu turarensu, sun samu kowane abu da ka sani, wallahi har tukunyar da za a rufe su mu mun gani alo salan wallahi wa afuwa wannan mu wannan a gida ne ma, har tukunyar da za a burne shi ya tanada. Da yana nan da na nuna muku ɗansa a ciki, yana nan ya shigo cikin masallacin nan, ɗansa yana nan wallahi har tukwanen da za a je a kai shi makabarta ya tanade su, ko mu mun gansu, ga likafanin ga duk su turare alawayyansa da komai. Mutuwa kawai ake jira, an shirya mata. Ka hada da wanda shi malam dan an ambata mutuwa ma baya so ka ƙara magana a gurin. To saboda me dama shi wannan ya riga yi sallama da duniyar, sun riga sun miƙa wa Allah kansu, Allah yana son suna son Allah, saboda haka ba sa tsoron wata mutuwa. Amma wanda yake tsoron mutuwa to kaga shi wannan to in bai sa'a ba fa to akwai matsala. Kada mutum ya fiye tsoron mutuwa wallahi to akwai matsala. Akwai matsala. Duka muna roƙon Allah tsaye rayuwa da wasu abubuwa, amma fa ba wai muna wai gudun ta zo ba ne ba. In ta zo wallahi mun shirya mata, alhamdulillah. Mun shirya mata da falalan manzo Allah da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka muna roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗanda suka zama mutu qabla an ta mutu. Allah ya sanya mu ya zama mun mutu tun kafin mu mutu. Dan in kai wacce mutuwa to baka tsoron ɗayar. Yawa, amma wanda bai mutu ba to in ba mutuwa ta zo to tashin hankali ya same shi. Na'am.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Wazkur fil kitabi Ibrahim. To shikenan Allah ya ce Ka ambata a cikin wannan littafi ai Ibrahim, shine ai sha'anin Ibrahim, ai kabaru shine labarinsa. Ka ba da labarin Annabi Ibrahim a cikin wannan littafi alqur'ani. Innahu kana siddiqan nabiyya ko nabiya. Shi Annabi Ibrahim ya kasance ai siddiqan, ai mubaligan fi sirki, wanda ya kai matuƙar ƙurewa a cikin sha'anin gaskatawa. Nabiyan kuma sannan ya kasance annabi ne shi. Iz qala li abihi, yayin da ya zamanto ya faɗa ga shi mahaifinsa, ya kai babana, ya abati, ya babana. Ai amara tabaraka ta'ala an yi zikar Ibrahim, Allah ya umarce shi cewa ya ambaci Annabi Ibrahim a cikin wani wannan littafi. Ai shine wato wannan ambato da ake kenan, domin shi kowanne addini gaba ɗaya, addinai gaba ɗayansu kowanne sun yarda cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim ne ya roki Allah haka, waje alli lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya wato harshen nan na ambaton gaskiya a wato a ga wanda za su zo a cikin addini gaba ɗaya. Sai ku aka wayi gari Yahudawa suka ce suna kan addinin Annabi Ibrahim, Nasara suka ce suna kan addinin Annabi Ibrahim, mu musulmai kuma muwa muna kan addinin Annabi Ibrahim, dinan qayyiman millat Ibrahim hanifa. Ko kaga mu ne ba muke kan addinin Annabi Ibrahim na gaskiya. To Annabi Ibrahim ya roki wannan Allah ya mashi wannan, amma shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ba roƙa yayi ba. Ai Allah ne ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak ya rasulullah. Mun an ɗaukaka ambatanka ya Annabi Muhammadu. Shi manzo Allah ba roƙa yayi ba. Wannan shine bambancin Habibu da Khalilu kenan. Shi Khalilu nema yake kullun ya roƙa a yi masa, amma fa ya kai in ya roƙan za a yi masa. Shi kuma Habibu bashi ake yi, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, kawai za a yi ta bashi ne har sai ya ce ya isa, kawai za a yi ta bashi ne Annabi Muhammadu. To wannan sai ya saka shi Annabi Ibrahim duka addinai gaba ɗaya suka ce suna ainihin kan addininsa ne. To kuma alhamdulillahi su Larabawa ba su da addini, sai dai su suna cewa innakum min zuriyat Ibrahim. Kaga ga Yahudu ga Nasara, to sai aka zo zamanin Larabawa, su Larabawa ba su da addini, ba su da addini. To amma suka ce su ai daga zuriyar Annabi Ibrahim suke. Ai kullum yaftakiru bi Ibrahim, kowanne suna alfahari da ainihin Annabi Ibrahim. Saboda haka ne Ubangiji tabaraka ta'ala yasa albaton Annabi Ibrahim ya zama karɓaɓɓe a wajensu. To shi Allah tabaraka ta'ala yake cewa kai ka ambaci tarihin labarin shi Ibrahim ɗin nan, yayin da ya zamanto ya gaya wa mahaifinsa ya ce lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya kai babana, saboda menene ne kake bautawa abin da baya ji baya gani sannan ko ba zai iya maka komai ba? Ya zaka zama kana bauta masa wannan? Ai Ibrahim allazi tardawna halatahu jami'a, ka wato Ibrahim ɗin nan da kowa ya ainihin ya yadda cewa yana akan ai addinin sa gaba ɗaya. To haza kalamu, to ga abin da shi Annabi Ibrahim din ya faɗa, in kun yadda ku Yahudu da Nasara da mushrikan Laraba da kuka ce ai kuna kan addinin Annabi Ibrahim, to shi Annabi Ibrahim din ga abin da ya faɗa kenan. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Kana bautawa abin da baya ji baya gani baya iya yi wa kansa komai ba, balle kai ma ya ma wani abu. To yaya za ya haka? Gashi abin da yake faɗa. To ka gani, to saboda haka ya yi hani shi Annabi Ibrahim ga bautawa wani Allah tabaraka ta'ala. Shi Annabi Ibrahim shi ake kiransa qudubut tauhid, qudubut tauhid Annabi Ibrahim. Shi haka Allah tabaraka ta'ala ya san shi, ai la yuzkaru illa wada'a ila tauhid. Shi ba ambatan Annabi Ibrahim face sai kaji yayi kira zuwa ga kan tauhidi, sannan kuma Allah ya yi kuɓutar da shi daga sha'anin shirka, saboda shi kudubut tauhidi ne. Saboda haka shine dalilin da yasa Allah ya riƙe shi ayi badadi, ittakadallahu Ibrahimu kalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya zama badadin sa, saboda shi ko da wani lokaci a cikin sha'anin tauhidi yake. Da ya kira zuwa ga ɗayanta Allah, shi kuma Allah sai ka ji ya ce wa ma kana minal mushrikin wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim alayhi salam shine wanda ya samu wannan mukami. Na'am.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن
Asiya. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi. Annabi Ibrahim sai ya ci gaba da gaya wa babansa, ya ce ya kai babana, hakika ni ya zo mun daga cikin sha'anin ilimi. Abin da yasa mun yi tawiloli da yawa, mun karanta karatu akan mas'alar Annabi Ibrahim ɗin nan, baban nan nasa Azara kenan, baban nan nasa. Mun yi maganganu da yawa saboda tun farkon tafsirin nan shekaru yawanci yana da wahala ka ga ba a samu azumi ya zo an yi magana akan sha'anin Annabi Ibrahim da mahaifin nan nasa ba. To amma dai a hakika abin da aka tafi har a ainihin wato mawkifin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi Azaran da ake magana wannan ba baban Annabi Ibrahim mahaifi ba ne, dan uwan mahaifinsa ne, dan uwan mahaifinsa ne. To shine sai ya ci gaba da gaya masa saboda tsarkakewa zuwa ga nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zarce tsatsansa, ya zarce tsatso na masu sujada tun daga kansa har Annabi Adamu. To in an ce akwai wani wanda yake bautawa gumaka kafiri a cikin kakannin manzo Allah, to ya wacce magana? Ibnu Abbasin ya faɗa ya ce ni na rubuta kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan Annabi Adamu mutum 500. Katabtu kamsa mi'atin abin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fama wajada fihim waladan nasha'a min sifahin kulluhum min nikahin sahihin min nash'ati abina Adam ila walidihi Abdullah. Tun daga kan Annabi Adamu har kan mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowanne daga aure zuwa aure ba a taɓa samun wani ɗa guda ɗaya, wani uba daga cikin wannan kakanni na Annabi ya shigo ta hanyar da ba haka ba, ko ba taɓa samun shi ta wata ainihin nasaba wacce take ba mai tsarki ba. Wata ƙallubaka fi sajidina, a tsatsan masu sujada, masu imani wanda suke ainihin masu. To mu dai muna kan wannan, mu mun ɗau wannan fatawar. Duk wanda suke kan waccan cewa su sai an dangana wa Annabi wani abu har a ɗau abin a ɗora akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to can kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba. Wannan akan ba bakunan su ne can. Allah tabaraka ta'ala kai ya jarabe al'ummar manzo da wannan muguwan dafi da wasu suke kallon iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ba a cikin rahama ba. To mu a kakannin Annabi ma ba taɓa samu wanda baya rahama ba, tun daga kan manzo Allah har kan Annabi Adamu alaihi salam, kowa yana cikin rahama. Su ne ma ainihin rahama. Shehu radiyallahu yake cewa habbaza silku nisbatin nasabatu sunnatul Mustafa su dukil maqali. Yana cewa menene qarbada abdul wujudi kariman min kiramin afadil abdali laysa yadri qadar habibi si wallah. Allahu akbar. Shehu radiyallahu yake cewa mamaki daɗin wannan nasabar ta manzon Allah. Daga ta nan daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qabbada abdul wujudi kariman min kiramin afadilin abdali, daga manya zuwa manya haka manzo Allah yake. To in ban da raunin imani duk ka rasa inda zaka jefa wannan kalma sai a janabin manzo Allah da iyayensa. To saboda haka shi yasa ba na yi niyyar zan wuce saboda an yi wannan karatukan da yawa. To amma alhamdulillah dai ƙarin faɗin dai ma shi ma ƙarin alheri ne. To shi Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, Annabi Ibrahim ya faɗa ce ya kai babana, hakika ya zo min daga cikin ilimi malam ya atika, abin da ya zamanto kai bai zo maka ba, fatta bi ni, lallai ka bi ni a hadika siratan sawiya, lallai ni zan shiryar da kai zuwa ga wani tafarki madaidaici wanda yake mai kakke, tafarki na gaskiya. Na'am.
نعم يا أبت.
Ya abati la ta'budu shaytan, ya kai babana kar ka bauta wa shaytan, bi da'atika iyahu, da ainihin yin biyayya ka zuwa gare shi bi ibadatul asnami. Inna shaytana, haƙiƙa shi shaytan, kana lirrahmani asiya, ya kasance kasirul isyani lirrahman, mai yawan sabawa ne ga arrahmanu Allah mai jin kai. To shi shaytan mai yawan saba Ubangiji ne.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا واهجرني
Maliya. Inna shaytana kana ya abati la ta'budu shaytan. Ya kai babana, kar ka zamo wato ka bauta wa shaytan ɗin nan da yin biyayya ka zuwa gare shi. Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akafu an yamassaka azabu min arrahman. Ya kai babana, ni haƙiƙa ina ji maka tsoron azaban nan ta Ubangiji mai jin kai ta same ka in lam tatub, idan baka tuba ba, ina ji maka tsoron azabar Allah za ta sauka a kanka. Wata kuna li shaytani waliya, sai ka zamanto wato abin jibinta ga shaytan, ai nasiran, ai mai taimako zuwa gare shi, au qarinan, ko kuma abokin tarayya gare shi. Domin lallai in har ka zama wannan, to zaka zama shaytan shine tare da kai. Qala aragibun anta an alihati. Yanzu shin sai shi wannan baba na Annabi Ibrahim sai ya faɗa ya ce, yanzu kai wannan Ibrahimu ka zama makiyi mai gudu an alihati, kai kana gudu daga ainihin waɗannan abubuwan bauta namu. Ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, to ya fata ayyaba ha, domin ka zamanto kana aibata ta. Anta la tuhibbu ila alihati, yanzu kai ka zamanto baka san waɗannan ababuwan bauta namu. Wala yuhibbu haqadan, a kawai shi Annabi Ibrahim ai baya son ta ne ma gaba ɗaya, kawai shine magana. La in lam tantahi, lallai in har baka hannu ba, in ji shi wannan wato Azara yake gaya wa shi Ibrahim, an ta'arrud laha, zuwa ga bijirewa ga waɗannan abubuwan bauta namu, la arjumannak, wallahi za mu zama mun jefe ka bil jarati da duwatsu, aw bil kalamil qabihi, ko kuma da munanan zance mi ta aibata ka. Ai fa hazirni, ka kiyaye ni fa, ka kiyaye ni. Shi wannan uba yake gaya masa, lallai ko dai ka daina wannan abin da kake, ko kuma mu sa a jefe ka, ko kuma mu ta jefa maka munanan kalamai, mu zamanto muna ɓata ka ainihin a cikin al'umma. Wahajurni maliya, lallai ka tafi daga gare ni, ka tafi ka bar ni inda nake, ka nisanta gare ni zuwa ga wani lokaci, domin kana ainihin zagin waɗannan abubuwan bauta namu. Na'am.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي
hafiya. To wannan wahajurni maliyan, cewa ka bar ni ka tafi daga inda nake, ma'ana tun kana da sauran mutunci kenan. A lokacin ya fara ɗaukan zafi. To shine sai Annabi Ibrahim ya ce salamun alai. Qala Ibrahim salamun alai. Sai Annabi Ibrahim ya ce to shi kenan, la usibaka bi makruhin. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce masa a'a, to tunda haka ne ni dai ba zan maka wani abu da yake ainihin mai ƙi ba, amma salamun ai abin da ake nufi ai mutarakatun utrukni wa atruk, ka bar ni ni ma na barka, shikenan mu rabu lafiya kenan. Haka Annabi Ibrahim ya gaya masa. To abu ya kai haka, to salamu alaik kalma ce da ana iya faɗarta da irin wannan sigar. Mu rabu lafiya, mu rabu cikin aminci, kama gabanka in kama gabana. To abin da ya gaya masa kenan. Sai ce amma duk da haka sa'astaghfiru laka rabbi, ni dai zan roƙa maka Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, domin shi ubangijin nan nawa ya kasance mai girmamawa ne a gare ni. Ubangiji na tabaraka ta'ala yana kallon mutunci na. Wa sawfa astaghfiru laka, sannu zan roƙa maka gafara zuwa gare shi. Ai haza qabla an yatabayyana lahu annahu aduwwun lillah. Wannan a lokacin bai bayyana ga Annabi Ibrahim cewa wannan baba nasa lallai makiyin Allah ba ne. Al istighfaru lil kuffari, kaga neman gafara ga kafirai ɗin nan, lallai malam ta alama annahu mata kafiran, in dai ba a san cewa mutum ya mutu akan kafircin ba, laysa bi harami, wannan ba haramun ba ne. Mutum ya roƙa wa babansa kafiri ko ɗan uwan babansa alhalin bai san cewa kafirin ba ne, ya roƙa masa gafara, wannan ba haramun ba ne. Amma idza ta bayyana annahu kafiran, amma in dai ya bayyana cewa shi kafirin ne, fala yanbagil istighfaru lahu, to bai kamata a roƙa masa gafara ba. In dai ya bayyana kafircin, to lallai bai kamata a roƙa mutum ainihin gafara ba. To shine Ubangiji ya ci gaba da cewa
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Annabi Ibrahim sai ya ce wa tazilukum wa ma tad'una, sai ya ce ni dai zan wato nisanta daga gare ku, ai daga wannan kuma da abun da kuka zamanto kuna bauta ɗin nan, min dunillah, kuma bayan Ubangiji. Wa da rabbi, ai a'budu rabbi, ni zan je in ci gaba da bauta wa Ubangiji na. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, don gudun kar in tsammaci cewa wata rana lallai zan kasance wato a bidu'a rabbi shaqiya, wato ga bauta wa Ubangiji na zamanto na bujire, ni ma na zamanto ai shaqaitum kama shaqaitum antum bi ibadatul asnami, kamar yadda ku zamanto kun taɓe kun tsiyata daga ainihin bautawa Allah kuka koma bautawa gumaka. Yace to ni lallai zan bar ku, zan gudu daga inda kuke don gudun kada ya zamanto ni ma na zamanto shaqiyan, wato wanda zai zamanto ya tsiyata bidu'a rabbi, daga ainihin yin bautar Ubangiji, ya zamanto na bar bautar Ubangiji na kuma koma ainihin abin da kuke yi. To wannan yana nuni zuwa ga cewa zama da masu munanan halaye ba shi da kyau, ba shi da kyau, ba shi da kyau. Mutane su je su dinga shiga cikin waɗanda suke munanan tadodi wai don wani dalili ko na mujamala ko wani abu. Wallahi wannan aya ce, asa Allah akunu bi du'a'i rabbi shaqiyya. Dan kar Annabi Ibrahim da kansa ba ya ce matsayinsa na annabi mai daraja ta biyu, ya ce tun da wannan abin kuke to lallai zan fita daga cikinku, zan bar ku dan kar ni ma na je wata rana in fada wannan shiƙawa irin wadda kuke. To lallai ni ma wato ina tsoron kar haka ta faru da ni. To saboda haka in mutum lallai yana so ya zauna lafiya, to kar ya je ya fada cikin mutane waɗanda suke wato da munanan halaye da munanan aƙidu da munanan abubuwa, dan shi ma duk kyakkyawar ɗabi'arsa to zai iya yiwa wannan halin ya je ya zamanto ya shafe shi. Don kamar mun ta faɗa ran na masho ya faɗa a cikin wannan ko alkhairu kulluhu fi suhbati wa sharru kulluhu fi suhbati. Yawa abokantaka duk alheri ya cikin abokantaka da tarayya, sharri gaba ɗaya shi ma na cikin abokantaka da tarayya. In an haɗu da mutanen Allah, mutanen kirki, to da yawa zaka ga mutum ya zama mutumin kirki. An haɗu da na banza aka koma cikin su ana zaune da su, to shi ma haka ne. Amma dan tsabar munafunci sai ka ga mutum ya koma kuma shi ba abin da ya mai da shi cikin waɗancanan kawa neman duniya ne, ko don neman wata ɗaukaka, ko don neman wata shura, ko don neman wata suna ko wani abu. Sai ka ga mutum ya koma cikin masu mugun hali, ya je ya zauna, da an magana sai ce ni ina ruwana da halinsu. To ba ruwanka da halinsu, me kai ka cikinsu? Me kai ka cikinsu? Ka je ka mai da majalisar zagin bayan Allah gun zaman ka, me ya kai ka? Kai kanka ba imanin ka ba bai wani tsaya ba, balle ka ɗauko wani. Baka iya tsaye da kanka ma balle ka ɗauko wani, kama yi ta kanka mana. To abin da zai faru in ya koma cikinsu, to shine toka za ta jagaro shi ne, za ta ja shi sai ya koma, in ba ya sa ba ka ji shi wannan. Kuma wallahi da yawa za ka ga da waɗanda suke irin wannan halin da yawa, ko mu alhamdulillah a cikin sha'anin nan namu na ɗariƙa, za ka ga waɗanda suka rasa jagorori lafiyayyu, suka rasa shugabanni na gari, suka bi ainihin abiyari a sha kiɗa, ko suka bi taron yuyuyu, da yawa za ka je ka tarar da duk sun sauka daga sha'anin ɗariƙa, sun koma shiririta da shirme, ana bin tarayya inna rututu kawai shikenan. Maimakon ka tsaya menene abin da ɗariƙa ta koyar, menene magabata suka koyar, menene ayyukanka, menene suwaye mutanenka. Ka gani, wa man yujalis mubghida shaki hulako wa dalla fi mahamihim wa fi halak. Haka ya kutul ainihin shauna Ibn Baba ya faɗa, ya ce duk wanda ya zamanto yana zaunawa da masu zagin Shehu Tijjani, masu zagin bayan Allah, wallahi ya ɓace, ya faɗa kuma halaka. Kana zaunawa da su yawwa, amma idan wani abu ne ya haɗa na wani sha'ani da za a yi a rabu, wani sha'ani ne ya haɗu, wani mu'amala ce ta tarayya ta addini, a yi a rabu a wajen, amma ka koma gun ka ce nan ne gun zamanka, me kake a gurin? To kwaɗayi ne, daga kwaɗayi sai neman duniya, sai neman shora, shine kawai yake kai mutane irin wannan waje. In dai har annabin Allah zai ce zan gudu daga gare ku tunda wannan abun kuke yi don gudun kan nima in zama ina kan wannan abun, to ba yadda za a yi mutum ya je ya fada cikin masu munanan halaye in ba ya sa ba sai ya tashi cikin wannan.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah Ubangiji ya taimaki addini, kuma Allah ya karɓi dukkanin ibadun mu. Sadaqallahu alazim.